Ayatul Fathi, wato ayoyin buɗi kenan, ayoyin samun nasara, samun nasara a tsakanin halittu, samun rinjaye akan maƙiya da waɗannan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yau sirrin da muke tafa da shi sirri ne na musamman, kuma ba mu taɓa ba da shi ba, ba mu taɓa ba da irinsa ba. Kun sani a cikin Alƙur'ani akwai ayoyi daban-daban. Za ka ga an ce ayatun nasri na Alƙur'ani, wato duk wata aya ta Alƙur'ani tun daga farko har ƙarshe wadda ta yi maganar nasara, nasara, a tattare su guri guda. Akwai ayatul luɗufi, wato ayoyin luɗufi kenan, wanda suka yi maganar luɗufi, wanda waɗannan ina ga su guda bakwai ne a cikin Alƙur'ani wanda suka ambaci sunan Laɗifu a cikinsu, wanda Allah ya ambaci sunan Laɗifu a cikinsu guda bakwai ne. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Akwai a cikin suratu Yusufa, inna rabbi latiful lima yasha. Sannan akwai cikin suratul Hajji, inna Allaha latifun khabir. Menene alamta fatusbihu al-ardu mukhdarra, inna Allaha latifun khabir a cikin suratul Hajji. Sannan akwai a cikin suratul Luqman ne ko, ya bunayya inna misqalu habatin min khardalin fatakun fi sakharatin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah, inna Allaha latifun khabir. Ina ga akwai ɗaya dai, guda biyu ne dai a izifin wa man yuslim. To sai kuma can Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha, ita ce ta shida. Sannan kuma ta ƙarshe a cikin suratul Mulki, ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Waɗannan su ake cewa ayatul luɗufi. To akwai ayoyi daban-daban na buƙatu daban-daban waɗanda suke adadin su. To akwai kuma ayatul fathi. Ayatul fathi, wato ayoyin buɗi kenan, ayoyin samun nasara, samun nasara a tsakanin halittu, samun rinjaye akan maƙiya da waɗannan ayoyi da ake ce musu ayatul fathi. To wannan bidiyo za mu yi magana akan waɗannan ayatul fathi ɗin ne da tasarrufin da ake yi da su. Ayoyin dai, bismillahir rahmanir rahim, fa asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi. Na ɗaya, wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Na biyu kenan, rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Na uku kenan, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Akwai in tastaftihu faqad ja'akumul fathu. Akwai walamma fatahu mata'ahum wajadu bida'atahum ruddat ilayhim wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Walau fatahna alaihim baban minas sama'i fadhallu fihi ya'rujun. Rabbi inna qaumi kadhabun faftah bayni wa bainahum fathan wa najjini wa man minal mu'minin. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha inna fatahna laka fathan mubina. Wa asabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha fa fatahna alaihim abwaba as-sama'i bima'in munhamir. Nasrun min Allah wa fathun qarib wa futihat as-sama'u fa kanat abwaba. Idza jaa nasrullahi wal fathu, ita ce ta ƙarshe. Waɗannan ayoyi kamar yadda aka gani ana rubuta su ƙafa dubu dubu so 14. Dubu a rubuta su dubu dubu gaba ɗayansu, to so 14. To sai a dinga, sai ka sha kullum, ka sha ƙafa 1000, sai ka karanta waɗannan ayoyin so 14. Sai ka karanta, ka sha gobe ka kuma sha, kaga za ka yi sati 2 kenan. Ka sha rubutun sannan kuma ka karanta su ƙafa 14. To wannan za ka ga nasara, za ka samu rinjaye kan maƙiya, za ka samu buɗi, za ka ga harkoki sun warware insha Allah. Wannan ayoyi za mu rubuta su gaba ɗaya a cikin channel, wanda yake so ya kwafa sai ya je ya kwafa. To bayan sati biyun, to ka gama shan rubutu, to sai ka ci gaba da karanta su 14 kullum.
Kullum, ko da safe ko da rana ko da daddare, za ka ga abin da zai faranta maka rai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Wassalam.